Ga alama batun ƙwace waya ya sake dawowa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya bayan da lamarin ya lafa a baya-bayan nan. Matsalar ƙwacen wayar da faɗace-faɗacen daba da kuma fashi da makami na ci gaba da ƙamari, musamman bayan kammala zaɓukan shekarar 2023. Masu aikata irin waɗannan laifuka dai kan fito da wuƙa su yi wa mutum barazana kan idan har bai ba su abin da suka buƙata ba, sai su lahanta mutum, kuma idan ya zo da ƙarar kwana ma akan rasa rai. Zaharaddin Lawan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Da Allah mal, ina tambaya hanyar Kawo. Na ce tsallaka wancan hannun, layi na ɗaya na biyu ka bi, zai kai ka har Kawo. Kawai sai step ɗaya sai matso, bai fita ku ɗaya tsakanina da shi ba, sai na ji ɗayan na mashin ɗin ya ce, da ya juya mashin ɗin ya kalli daidai hanyar da za su tafi, sai ya ce kawai aikata shi.
Yusuf A. Yusuf kenan, wanda masu kwacen waya suka auka masa a jihar Kano.
To aikata shin da na ji, sai Allah ya jawo hankali na, sai na ankara cewa fa ba fa abun arziki ba ne. To yayi haka da hannun dama zai ɗauko dai abun san kome ba. Ni kuma kawai sai na daki kirjinsa, ina dukan kirjinsa kawai sai na dafa hannun, sai muka fara kokawa. Na ce barawo sau ɗaya, sai na ga no need ma. To da muka fara muna kokawa, da na taba kan wukar nan sai na ji abun ashe karfan ba ƙarami ba ne. Da Allah ya dada hannuna kasan wukar na riƙe, to kawai da na sa ƙarfi sai na Allah ya bani iko dai kawai sai na fusge wukar. To na fusge wukar, garin mai da kafata in ɗau balance ni ma a mai da martani, to wannan kwalbar ɗin da kaga za ta shanye ni, sai kafata ta hagu wadda ita ce zan ajiye sport ɗina sai ta faɗa cikin wannan ramin. Saboda haka sai na tafi. To na riƙe wuyansa da hannun dama na, to da ya fuskanci wukar tana hannuna ba alternative, kawai shi ma dai ta kansa, kawai sai ya daki hannuna wanda yake riƙe da hannun na da wuyan nasa, kuma ya jikina ya faɗo. To hakan da ya taɓa ƙasa, ya ɗauki duk abin da yake, ya ɗauki waya ya karo da ita, shi ma ta kansa yake a lokacin, ni kuma na faɗa ramin. To kafin na fito sun hawa da mashin ɗin sun tafi.
Matsalar kwacen wayar da ke neman zama ruwan dare a jihar Kano ta yi sanadin rasa rayukan ɗimbin mutane wajen kiciniyar kwatar waya, sannan da dama sun ji munanan raunuka. 'Yan daba su ne waɗanda aka fi zargi da aikata irin wannan laifi.
Barkan ku dai. Ya aiki? Alhamdulillah. Subhanallah. Waye babba a cikin ku a nan?
Gaskiya ni.
Ok, kai ne shugaban nan wurin.
Mu dai alhamdulillah, ba za mu ce ba alhamdulillah ba, ko ba ka ba? Inda muna zaune lafiya, ba rigimar daba muke ba, kuma Ba kwacen waya muke ba.
ba daba ba kwacen waya.
Wannan yar abar gata nan.
Mece ce wannan ɗin?
Taba wiwi.
Ok, taba ce?
Ita ce muke ɗaurawa mu kasa mu sha. Da yan kuma abebaɗan da gwamnati dai duk ba ta so ana yi.
Nan dai wata maɓoyar 'yan daba ce. Na samu damar shiga wannan wuri ne bayan shugabansu ya amince, inda aka yi min iso. Matasa ne a zaune, wasu na sauraron waƙoƙi a na'urar MP3, wasu kuwa suna busa hayaƙi, ga kuma wuƙaƙe a gefe ana ta muzurai.
Ɗan gidan rediyo bayan kuma ɗan uwanmu ne.
Wannan ba ɗan uwanmu ne.
Bayan na kammala ganawa da waɗannan matasa zan tafi, sai aka buƙaci na tsaya don a yi addu'a.
Ni zan wuce da to godiya nake. Na gode, na gode.
Ba za mu tafi sai mun yi addu'a. Salati 10 ga Annabi.
Ok, sai mun addu'a?
Gaba ɗaya junan mu.
To na gode, to na gode.
Gaba ɗaya ne. Salati 10 ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Istighfaru 11. Bisirul Fatiha.
Sagir Usman Yarima shine shugaban cibiyar yaƙi da ayyukan daba a jihar Kano, wanda tsohon ɗan daba ne, ya ce sai gwamnati ta sake taku muddin ana son kawar da kwacen waya da faɗace-faɗacen daba a jihar Kano.
To babban abin da ya kamata a yi shine malamin abu shi ya san abu. Ba a takarda za ka yi maganin wannan matsalar ba. In a takarda za ka yi, sai ka shekara 100 baka iya maganin ta ba. Yaran nan da suke yi da su za ka iya maganin kwacen waya nan, da su za ka yaƙi ƙwaya a Kano, da su za ka yi maganin daban nan, domin abokanansu ne da masu yin, da su za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu shiga mu kau da wannan abin.
Ana cewa mataki-mataki, harkar dabar mataki-mataki.
Wallahi mataki mataki ce, kamar inda ka sani gidan soja, calling order from the above, daga sama na ƙasa ƙasa haka take. Akwai yaron da bai isa ya zo shi kansa laifin ayin ka duba, akwai masu dakonsa, akwai masu aikata shi, akwai wanda kuma suke amfani da shi suna kwance a gida, za a zo a yi laifin a kawo musu kayan laifin.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano don jin ko akwai wani shiri na musamman da suke game da kwacen waya da kuma ayyukan daba a jihar Kano, amma hakan bai yiwu ba. Bayanai na cewa ba wai jihar Kano ba ce kaɗai ke fama da irin wannan matsala, a jihar Katsina ma mai maƙwabtaka akwai masu kwacen wayar, har ma a baya-bayan nan rahotanni na cewa an kama mutum 72 waɗanda ake zargi da kwacen waya da kuma aikin daba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.